Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da zuwa Sarauniya Hausa TV. Danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ƙannen Mijina kashi na 7 tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. Kin tashi tai. Da kansa ya shiga tare da haɗa mata ruwan wanka. Ya fito tare da ya miƙa mata. Ni kaɗai zan yi wankan di? Sweet Sophia kike so a yi? Gaskiya ni dai ka zo mu yi tare. An gama ranke daɗe. Yau ni zan miki komai. Wanka suka shiga suka yi, bayan sun gama ya ɗauko matarsa ya dire ta kan gado. Ya ɗauko lotion ya shafa mata, ya buɗe kwabar kayanta, ya ɗauko mata wata doguwar rigar mace, ya ɗauko mai adon pink da stone a jiki, ya shiga sa mata ɗinkin, ya amshi jikinta. Ya ɗauko yare da sarƙa fashion kalar kayan, ya sa wa matar tasa. Ta yi kyau ainun, sai bayan an gama sa kayan ta tube shi da shagwaɓa. Di, baka taje min kaina ba. Ina sana Sofi, na fi so shine ƙarshe. Daga shi sai shafa hoda da jambaki. Cap, ban yarda ba gaskiya, ni zan yi kwalliya ta. To na yarda, amma ni zan gyara miki gashi ko? Na yarda. Nan ya gyara mata gashinta, gwanin sha'awa. Ta yi kwalliyarta. Ita ma ta zaɓa masa yadi mai tsadar gaske kalar kayanta. Ta miƙa masa ya saka, sun yi kyau ainun, suka feshe jikinsu da turare masu ƙamshin gaske. Suka fito. A harabar gidan suka tsaya suka yi hotuna, sannan ya buɗe mata motar ta shiga ya rufe. A Siddiq kenan yana son matarsa. Gidan suka fara zuwa ta gaida momi, sannan suka shiga ba kowa a falon. Sai Sa'a tana ta goge-goge. Da sauri ta tare su ta tsuguna ta gaishe su. Ya Siddiq, ina yini? Sa'a, kina lafiya, ya aiki? Lafiya lau. Anti Safiya, ina yini? Lafiya lau Sa'a. Momi fa? Yanzu ta shiga ɗaki. Je ki kira ta, yi sauri da Allah. Tafiya ta ta kira momi, ta dawo ta faɗa musu ta gataran zuwa. Fitowa ta, Farhana na biye da ita a baya. Safiya, daga ina haka? Momi, daga gida muke. Ina yini? Lafiya lau. Yanzu unguwar ma sai kun je tare. Daga auren za ku tsiri yawo? Mummy, tunda Safiya ta zo sau biyu ta fita. Yanzu ma gidan yayan Hannatu zan kai ta. Ba laifi, sai ku hanzarta ai ku tafi. Farhana ce ta sharaf ta sa baki. Yaya Siddiq, zan bi ku. A'a Farhana, ban gayyace ki ba. Ai ko sai ta je, maza sai ki ɗauko mayafinki ku tafi. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fito. Siddiq baya saba umarnin momi. Suka yi mata sallama suka fita. A bakin mota suka haɗu da Faruk suka gaisa. Antina, kwana biyu. Faruk, ai ka ki zuwa, mun bata da kai. Na tuba antina. Farhana ya kalla, ke kuma fa ina zuwa? Raka su zan yaya Faruk. Ina kenan? Unguwa. To koma. Ba inda za ki wallahi, ko in ci ubanki. Biyo ta da gudu zai da ta kwasa a guje, Asidik ne ya masa magana. Faruk, me haka? Ya zaka kore ta? Haba yaya, ina za ta bi ku? Yadda kuka kyau haka? Ai ba ku buƙatar ɗan rakiya. Gaskiya Faruk baka kyauta ba. Za fa mu yi faɗa akan yaran nan. Ai kuwa anti sai dai mu yi, dan ba zan bar yaran nan su shiga rayuwar masoya ba. Asidik ne ya dariya kawai ya ja motarsa suka tafi. Tun a Safiya take korafin abin da Faruk yawa Farhana. Shiru ya yi mata, suka biya ta wani katafaren supermarket ya shiga loda Safiyan siyayya mai tarin yawa. Suka yi wa yaya Hannatu ma da yaranta. Suka gama ya biya aka kai musu mota suka fita. Gidan yaya Hannatu suka dosa. Tafiya mai nisa ce ta kai su, suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Ƙofar falon suka ƙwanƙwasa, mai aikin ta zo ta buɗe musu, ta yi musu sanda zuwa ta gaishe su. Kira mana yaya, ki ce ta yi baƙi. To, zuwa ta ta faɗa mata, sai ga ta fito cikin shiga ta alfarma. La la la, wa nake gani, Safiya? Amma a Siddiq ka kyauta, ai ba zata ne miki. Ina yini yaya? Ina yini yaya? Lafiya lau na, ya gida, ya amarci? Lafiya ƙalau. Safiya ce ta gaishe ta ta amsa cikin sakin fuska da kulawa. Yaran ne suka fito daga ɗakin su. Suna wa uncle ɗin nasu oyoyo uncle, oyoyo uncle. Rungume sai yana missing ɗinsu. Oya ku je ku gaida antunku. Antunmu, ina yini? Lafiya lau yara na, ya school? Lafiya lau anti. Za mu gidanki. To sai kun zo. Nan suka yi sallah suka ci abinci suka bata kayan da suka zo da shi. Suka tafi kai tsaye gidan su Mawadda suka nufa. Lokacin da suka je tana falo tana kallo. Kallon kallo aka fara tsakanin Safiya da Mawadda. Safiya ce ta yi mamakin ganin su a gidan su Mawadda. Mamaki ne ya cika ta a ranta, take tambayar kanta me ya kawo su gidan su yarinyar da take ganin za ta zame mata matsala a gidan aurenta. Katse mata tunani ta yi ta hanyar karasowa gaban su. Ta dubi yayan nata ta ce, Yaya Siddiq, sanda zuwa, ga guri zauna. Ni kaɗai idon ki ya gani, baki ga matata ba ne? Oh, I'm sorry, na ganta, ban gane ta ba, sannu. Ke ma sannunki. Yayi kyau, ina maman? Tana sama, yaya Siddiq, dama ina son ganin ka. Please kira mana ita, a hanya muke. Kan ta juya kiran maman ta sauko daga wata haɗaɗɗiyar matattakala. La cikin taku na kasaita da kaga maman Mawadda kaga hamshakiyar mace mai ji da izza. Kasancewar Mawadda mahaifinta hamshakin mai kuɗi ne. Ga ta ita kadai suka haifa. Ƙarasowa ta da fara'a ta tana ganin Safiya ta haɗe rai. A Siddiq ya ƙone a gidan namu har da amarya. Eh mama, ina yini? Lafiya lauya su momin taku? Lafiya ƙalau, tana gaida ki. Safiya ce ta zamo daga kujerar da take cikin faɗuwar gaban. Ta gaida ta a daƙile ta amsa. Ta ƙwalla mai aikin ta kiran. Ta kawo musu lemu. A'a mama, mun gode. Muna sauri ne da. Ai da mun baka so ka zauna ba tun da ka taho da matarka. ‘Yar uwarka kullum cikin zancen ka take. Mama, zan dawo in na sami time. Miƙewa suka yi. Ya sakalo hannun matarsa suka yi mata sallama. Suka bar falon. Wadda ce ta bi bayansu da hanzari ta sha gabansu. Tana hararar Safiya kana ta ce, "Yaya, ina son ganin ka, please." Da kamar ba za shi ba Safiya ta saki hannunsa. Ta kalle shi da ido alamar ya tsaya. Ya tsaya ta yi gaba. Tsayawa ya cikin ɓacin rai, ina jin ki, sauri muke. Ya Sadiq, yanzu abin da kake min ka kyauta min kenan? Mene miki Mawadda? Kina son shiga rayuwata, please leave me alone. Yaya, ina na akan bukatata. I can't do without you. Tana gama faɗa ta juya da gudu ta shige tana hawaye. Kan cinyar mama ta faɗa ta saki kuka mai tsumarin. Nan mama ta shiga rarrashin ta ‘yar tata, rarrashin ‘yar tata tare da alwashin sai ta aura mata As-Siddiq. Cikin ɓacin rai As-Siddiq ya figi motarsa tunda suka kama hanya ba wanda ya ce ƙala. Kowa da abin da yake sakawa, a haka suka ƙarasa gida. Kai tsaye Safiya ta shige wata ciki, shi kuwa sai da ya tsaya ya kulle ko ina. Ya kwaso sayar da suka yi sannan ya shiga ɗaki. Ba ta falo, ya zube kayan akan kujera ya bi ta ciki. Nan ma ba ta nan, ƙarar zubar ruwa ya jo a toilet. Ya rage kayan jikinsa ya buɗe toilet ɗin ya shiga, cikin ƙaraji ta fara masa magana. Asidik, please ka fita ka bar ni, bana son ganin ka. Sophie, mene miki? Wani gagarumin laifi na miki da har kike ƙoƙarin hukunta ni? Tambaya ta kake, ya kake nema ka maida ni kamar yarinya ne a Siddiq? Ƙarasawa ya gaban ta ya rungume ta ya shiga aikin rarrashi. Lufta a jikinsa tana hawaye. Sophie, ki haƙuri, wallahi ina son ki, ba zan iya rayuwa ba ki ba. Kar ki damu kanki da yarinyar nan, zan miki bayani komai. Di, na fara tsorata da yarinyar ne. Kar ki damu Sophie. Nan suka shirya abin su suka yi wankan su suka fito. Ta ɗauko musu kayan bacci masu kyau suka sa suka kwanta. Rungume ta yi a jikinsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Washe gari da wata tashi ta haɗa musu breakfast ta dawo ta shiga wanka ta fito. Ta shirya cikin atamfa super blue da yellow ta zauna a gaban madubi tana kwalliya. Ta cikin madubi ta hango Asidik ya zuba mata ido. Murmushi ta sakar masa. Ya taso ya rungume ta. Sweet Sophie, kin yi kyau amma kin min wayo, baki tashe ni ba. Di, ka yi haƙuri mu je raka kai kai ma. Gaskiya dai kam. To mu je tunda so kake in jiƙa kayana. A'a, bar shi. Shiga ya yi wankansa ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya masu kyau suka fito suka yi breakfast. Suka gama ya taya ta kwashe kwanukan suka kai kicin. Ya shirya ya fita ofis, ta raka shi har gurin mota tare da bashi kiss ya ja motarsa ya tafi. Afifa ce ta zo suka gaisa. Ta ga kayan da suka siyo jiya nan ta fara ɗiba wai tana so. Safiya bata hana ta ba. Faruk ne ya sallama ya shigo ya ga Afifa tana zuba kaya a leda. Kallo ya bita da shi na tuhumar ta, ta yi tsuru-tsuru tana kallon sa. Guri ya samu ya zauna ya gaida Safiya da girmamawa. Da sakin fuska ta amsa. Mai da duban sa ya ga Afifa ya ce, "Ke, waɗannan kayan fa?" Anti Safiya ce ta bani. Anti, wai haka? Eh haka Faruk. Eh, haba Faruk, me yasa kake haka ne? Daga zuwanka zaka fara tuhumar ta? Da Allah ka daina. Anti, ba za ki gane nufi na ba. Shi ta shiga kicin ta kawo masa meat pie da lemo. Afifa ko tunda ta ga Faruk ya bata gama abin da take yi ba ta gudu. Amma ba haka ta so ba. So da sai ta yi wa Safiya rashin kunya. Faruk ne yake ba wa Safiya haƙuri akan abin da yaran suka mata. Anti Safiya, ya Asidi ya kaya min su Afifa sun zo da ƙawayensu. Sun miki rashin mutunci, ki haƙuri. Haba Faruk, na zaci zancen ya wuce, da Allah ka ƙara ɗaga min zancen nan. Ai kuwa sai sun ci ubansu don ba zan ƙyale su ba. To ba da yawuna ba Faruk. Nan suka ci gaba da hirarsu. A ɓangaren Afifa kuma tana koma gida ta zazzage kayan da ta ɗebo wa Safiya a gaban su Jalila. Tambayar ta suka yi, "Sista, waɗannan kayan fa?" Na anti Safiya ne, naje na ga ta wani bani.
Na Anti Safiya ne. Na je na ga tawalin baje su akan kujera. Ina jin jiya yaya ya sai mata. Farhana ce ta jinjina wa 'yar uwar tata, kana ta ɗora da. Yayi daidai Afifa, haka za mu dinga yi mata. Ku duba fa gani, tun da yaya aure ta ya daina sai mana komai. Jalila ce ta sa baki tana ƙoƙarin cire glass ɗin idonta. Afifa, baki kyauta ba gaskiya. Mai Anti Safiya ta tare mana ne. Yau dama aiki haka zaki ce yayi Jalila. To wallahi bata isa ba. Rabar ita Farhana, kin san ya za a yi da kayan nan? Kai ta girgiza alamar a'a. Ajiyewa za mu yi, dan mu dai ba abin da za mu yi da su. Haka za a yi Farhana. Ido Jalila ta bi su da shi. Mommy ce ta turo ƙofar ɗakin nasu ta shigo, ta dubi 'yan matan nata ta ce, Afifa, waɗannan kayan fa? Mommy, Anti Safiya ce ta bamu. Yayi kyau. Ku ci da ku zo ku je gidan mamanku. Aisha, ku duba min Mawadda. To mommy, wai yaushe za a bikin su da yaya Siddiq ne? Farhana kenan, an kusa. Ai na fi ki son ai auren nan. Ko dan ta zo ta haifa min jikoki. Yawa mommy, yawa mommy, ni fa matan nan ta sada ba ta yi min ba wallahi. Na suka hau shirin fita a Siddiq ne da daga ofis sai tarar da Safiya ta yi kwalliya. Ta yi kyau, tambayar ta yi, Sofi, ya biki sa sarƙar da muka siyo jiya ba? Di Afifa na barwa. Saboda me kika bata Sofi? Yanzu dan na bawa Afifa sarƙa za ka yi min faɗa? Ba faɗa da miki ba Sofi, shikenan zan koma in siyo miki wata. To di, na gode. Ta sumbaci goshinsa, ya ja ta jikinsa yana shaƙar ƙamshin jikinta. Najiba ce take ta shirin zuwa gidan Safiya. Ummi ce ta dube ta tace, Najiba, ki gama shirin nan ki je ki dawo da wuri. To Ummi. Kammala shirin da ta yi wa Ummi nasu sallama ta tafi, tana fita ta tare na Fef ta hau ta tafi. Sanda ta karasa gidan Asaddiq yana gida, kallon ta ya fara magana. Wallahi mun yi fushi Najiba, sai yau. Dariya ta ce, yaya Asaddiq ya haƙuri, makaranta ke hana ni zuwa. Nan suka gaisa, ta gaida yayar tata. Ya musu sallama ya fita, kafin ya fita dubi Najiba ya ce, Najiba, ga amanar matata nan, ki kula min da matata. Yaya Siddiq, da ban zo ba fa? Na dai faɗa miki. Dariya suka gaba ɗayan. Safiya ta raka shi gurin motarsa. Ya ja ya tafi. Gurin yar uwar ta ta koma, nan suka shiga hirar, suka shiga kicin suka ɗora abinci. Girki kala-kala suka yi da farfesun kifi suka kammala. Suka dawo falo suka zauna. Sun fara ci kenan. Sai ga Farhana ta shigo. Safiya ce ta fara yi mata magana. Farhana, sanda zuwa, bismillah ga abinci. Na goshi ba zan ci ba, ballantana ki ji daɗin cewa na zo na cinye miki abincin miji. Farhana, me ya kawo wannan zancen kuma? Oho, Najiba ta sa baki ta ce, haba Farhana, me haka zaki zo har gidan mata ki fara mata rashin kunya? Ki rufe min baki, ke kuma wace ce da har zaki sa min baki? Ban sani ba, mara mutunci kawai. Safiya ce ta dakatar da Najiba. Najiba, ya isa, ki yi shiru. Farhana, Allah ya baki haƙuri. Ki bata ta ci gaba, wallahi da sai ta gane kuranta, banza kawai. Ta sa kai ta fita, nan Najiba ta shiga mamakin rashin mutunci ƙannan Asiddiq. Safiya ko guri ta samu ta kwanta. Sai Najiba ce ta gyara mata gidan, ta mata abincin dare. Sakamakon ciwon kai da ya dame ta, kasancewar ta mara son hayaniya. Sallama Najiba ta yi mata ta tafi gida. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.